Tafiya ko ina jama'a, ko aikin hajji da umara yanzu in ka gana tafi, ina da wata buƙata ne a ƙarƙashin hajji ɗin ko umara ɗin. Amma in dai dan in tafi aikin hajji ne, zallan aikin hajji, har Allah ya ɗauki raina ba zan sake zuwa ba. Ban ce ba kyau ba fa, na ce ba zan sake zuwa ba tunda ba dole ba ne. Na yi na farilla, na yi na sunna, na yi na mustahabbi, na yi na kasuwanci, na yi na neman karatu, na yi na siyan littafi, na yi to na yi. So shi yasa ka daina magana akan tafiya wani wuri da ba inda zan je. Kuma dalilin shine dama haka na tsara rayuwata. Wato ni mutum ne mai ka'ida, irin yadda Hausawa suke so su ji, to bari ku ji daga bakina. Ni mutum ne mai ka'ida, na riga na ka'idan cewa kaina akwai wani lokaci wanda zan kafe kaina a Zaria, shine lokacin yayi. Yanzu ko Kaduna ba na zuwa. Ina da ɗalibai 'yan Darul Hadisi, ina tsammanin yau kusan wata 4 ko wata 5 ban je na yi musu karatu ba. Mai yiwa karatun zai iya dawo musu kwanan nan, mai yiwa kuma ba zai iya dawo musu ba. Amma dama tun farko na gaya musu za a kai lokacin da daga Zaria babu inda zan je kuma a rayuwata. To an kai wannan lokacin. Na haka ko aikin hajji ko umara babu buƙata. Littafi yanzu alhamdulillah Allah ya rufa mana asiri mu 'yan da'awar salafiya. Eh, an karantar da mu, mun yi ilmu, in ji mawaki. Don haka yanzu duk littafin da nake buƙata ina ɗaki na, za a bugo min waya daga ko'ina a duniya, za a yi min email daga ko'ina a duniya, da handset ɗina ko da kwamfuta ta da intanet ɗina zan iya tura kuɗi ko a ina. Don haka mafi nisan inda zan je in karɓo littafin shine tashan mota ta garinmu, ko daga ina a duniya. Saboda haka ba ni da buƙatar yanzu ma in har ina buƙatar wani littafi sai na tafi wuri kaza ko kuma wuri kaza. Ina so ku gane duk dalilin kafa kaina a Zaria ɗin nan shine kawai dan in karantar da da'awata ta salafiya. So kar ka ɗauka cewa to Albani tunda kuma ya zo ya zauna, bari mu roƙe shi ya zo anguwanmu Gwargwaje ya sa mana karatu, bari mu zo anguwanmu Cikaji ya sa mana karatu. A'a, duk duniya ba inda nake sha'awar in karantar sai inda nake a zaune ɗin nan. Duk duniya ba inda nake sha'awar in karantar sai a inda nake a zaune. Da haka duk inda karantarwa take, karkai tunanin mukami ce a wurina. Nan inda nake zaune, in na ce nan, ina nufin nan Darul Hadith. To in ko na ce Darul Hadith, Darul Hadith tana da rassa. Akwai babban gini gashi can za mu shi hawa 9 insha Allahu ta'ala, akwai mai hawa 5, akwai mai hawa duka nan duk Darul Hadith ne. To in na ce nan, ina nufin duk duniya ba inda nake sha'awar karantarwa in ba Darul Hadith ba.